Shi kaga irin wannan in ana faɗi, to abin wanda duk ya je aikata, ai kamar menene, kamar bismillah ce ita ma. Kaga in ka ɗauki Bismillahir rahmanir rahim, na ga ai za ku ga ana abubuwa iri da iri da ita. Tunda ina ga mun faɗi wadda ake yin ta mai 12,000, wadda take da ɓarin jalabi ko? To ita ma ana yin amfani da ita irin ko wajen mallaka ce, ko wajen tasrifi ne, ko wajen kiranye, ko a'a, ya dai danganta da in ka san menene abin da ake da ita, ko kuma in ka je wajen wanda yake da irin abin da ake da ita ɗin. Bismillahir rahmanir rahim mecece? Ismullahil azim ce. Eh, wanda duk ya sani zaka ga iyaka wannan bismi ɗin nan. Aka ce mai akwai malamin da babban malami ne nan ana faɗarsa kun san shi, da wani malami ya rubuta iyaka bismi, ɗansa yana fama da ciwon ciki, iyaka bismi ɗin nan da ya rubuta, ya rubuta masa ita. Malamin nan ya tambaye shi ya ce, a malam ya ba ƙarasa ba? Ya ce ai da an ƙarasa ai ba zai iya ɗauka ba. To ya danganta da wani irin yaƙini ka bayar akan al'amarin. To ita ma ana ɗaukar ta yanda ka ganta ɗin nan, Bismillahir rahmanir rahim, a ko ina kake a duniya kaga ba ta da wahala. Ita ma dan niyyar ɗaurin baki akan wata musiba da ta taso maka, ko kuma wani abu, ko kuma wani da yake neman ka da sharri ko masifa, yake so ya ga ka faɗa ko ya haɗa ka da hukuma. To sai ka sami takardar ka fara, in ka samu farar takarda sai ka samu tawwada, dan mai tambaya ya ce mai a'a ko babu tawwada, in ba tawwada fa sai a ce ma samu biro, shi wannan ko ina akwai shi, sami fensir, shi ma ko ina akwai shi. Ita yanda ake amfani da ita, tana da mimun guda biyu, a dinga bambancewa, akwai mi'ara akwai munjaye. Yawwa, saboda wani kada ya ce mai a'a kaji yana ma faɗa abu bai san ma me suke faɗe ba. A'a, akwai munjaye, ita ce ta Ar-Rahman, akwai mi'ara, ita ce ta Bismi da Ar-Rahim. Yawwa, to wannan mimun mimun ɗin nan ƙwaya biyun nan su kawai za ka buɗe. Kaga can ba a ce ka buɗe haƙuri ba, ba kuma a ce ka buɗe wannan munjayen nan ba, iyakakka mi'ara. To sai ka sa sunan wa'yanda ko kake shari'a da su, ko kuke dai wani abun da su, kake so Allah ya baka galaba da rinjaye a kansu. To in ka sa, sai ka samu zare fari sai ka nannaɗe wannan layar. In ka nannaɗe, to shikenan, ana so ka je bayan gari ko kuma a gidanka ko ɗakinka, ka samo dutse mai nauyi, wanda in so samu ne a ce mai a'a ka samu wani abokinka da zai iya ɗauka ya kama ma wannan dutsen, ku ɗora shi akan wannan layar. To albarkacin Annabi da Alƙur'ani, wannan maganar ba abin da zai ƙara tashinta. In ka ga wani abu ya tashe ta, to maganar wancan abun an je an ɗaga shi. Amma tabbas in dai an aikata, za a ji abin gashi ƙalilan. Wani ya fi so mai ka zo ka ɗauko abu babba ka kandamo masa shi, ka gaya masa shi abin da a'a ba zai iya ba. Yawwa, to wannan ƙafa ukun nan ake rubuta ta, insha Allah. Allah ya sa.